Jama'a, assalamu alaikum. Yau za ku ga yadda ake yin wata irin miya ta nama, amma kuma ba miya ce haka ba, za a ɗan ɗaure ta da garin cornflour da kuma kayan miya, za kuma a sa mata soy sauce. Saboda haka abin da muke buƙata don aiwatar da wannan miya sun haɗar da nama, uwa uba, za kuma a iya yi da kaza, za a iya yi da kifi, sai dai gurin kifi ba lallai a yi masa irin yanayin tsawon naman ba, shi sai dai a yi masa gunduwa-gunduwa saboda yanayin tsokarsa. Sai kuma na'a-na'a, sai masoro, sai tafarnuwa, ga karas, ga ganyen kori, ga ɗanɗano, ga bay leaves, ga kuma siɗin girfa, ga kanumfari, ga parsley. Wannan garin cornflour ne, ga green beans, ga kuma kuskus nan wanda za a iya cinta da kuskus ko da bread ko da shinkafa ko da abin da ya sawwaƙa. Ga kuma koren tattasai, ga kuma mai zaƙi, ga kuma yalon tattasai mai zaƙi, ga kuma jan tattasai mai zaƙi, amma fa ba na miya ba. Kore da yelo da ja wanda ake sakawa a cikin abinci ne ake ci. Ga kuma soy sauce ɗin, ga citta ɗanya, ga mai, ga tumatir, ga albasa, ga attaruhu, ga kuma gishiri, ga thyme, ga kuma kori. Yanzu za ku biyo mu don ganin yadda wannan shiri zai kasance. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Sadiqa Abubakar Sadiq.
Za mu gabatar muku da miyan nama da tuwo, ko in ce wata samfurin miya ta nama da kuma samfurin sarrafa kuskus a mai da shi tuwo. Sadiqa.
Na'am, anty.
Miƙo tukunya. To. Masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, yau za ku ga sabon samfuri na miya. To. Da farko za a ɗauko mai. To, ba ni wata tukunya.
Ƙarami ko babba?
Wannan. To. Masu kallon mu, ga mai nan an zuba a cikin tukunya, sai a ɗauko albasa a zuba a ciki, sai kuma a ɗauko masoro a zuba. Kina gani ko, Sadiqa?
Eh, ina gani, anty.
Sai a ɗauko masoro a zuba. Sai a kunna wuta a ɗora.
Za a rufe shi ne?
A'a.
Za a bar shi haka?
Eh, masu kallon mu, wannan nama ne wanda aka sa masa kayan ƙanshi da ɗanɗano da gishiri da tafarnuwa da citta, aka ajiye shi don ya rusuna. To yanzu ko abin ya shiga jikinsa, sai mu ɗauko wannan ganyen kori mu zuba a ciki, mu ɗebi ɗan ganyen na'ana mu zuba a ciki, sai mu kawo wannan nama mu zuba a ciki. Kun ga dai ba tanane ba komai. Ina fata masu kallon mu suna biye da mu. Ki tabbatar kin ajiye abun, ko kuma in ce shi abin da kika saka masa na gishiri da ɗanɗano da kayan ƙanshi ya ɗauki lokaci a jikinsa. Idan kika yi haka, ɗauko murfi. Sai ki ɗauko murfinsa sai ki rufe shi. To za a bar shi ya ci gaba da dahuwa. Yanzu kuma sai mu ɗauki ɗaya tukunyar, sai mu kunna mata ita ma wuta. To ita ma sai a ɗora ta a kan wuta, sai a kawo ainihin albasa a zuba a ciki. Sai a kawo masoro a zuba shi ma a ciki. Sai a ajiye, sai ya ɗan rusuno.
Shi ma ba za a rufe shi ba ko anti?
Ba za a rufe shi ba shi ma. Za mu buɗe naman muna yi muna
Juyawa.
Eh, muna dubawa domin mun riga da mun san ba ruwa muka zuba ba, ba kuma tanana muka yi ba.
Kuma anti, dahuwa yake yi ba ruwa kawai.
Eh, dahuwa yake yi da shi da mai. To nan kuma sai mu ɗauko attarugu mu zuba a ciki. Sai kuma mu ɗauko tumatir mu zuba a ciki. Sai a juya. Sai kuma mu ɗauko 'yar tafarnuwa in gwada ka ki zuba a ciki. Daga nan kuma sai mu ɗauko, kin ga kawo cokali a can. Sai mu ɗauko masoro, kanumfari mu zuba a ciki, sai kuma girfa, sai wannan gari na bay leaves. Sai a ɗauko garin ganyen kori a zuba a ciki shi ma, sai a zuba 'yan na'ana'a. Sai a zuba ɗan guntun masoro a ƙara. To daga nan kuma sai a ɗauko ɗan kori.
Anti, shi ma zubawa za a yi a ciki?
Eh, a zuba a ciki.
An zuba tafarnuwa, yanzu kuma mun zuba garin kori, sai kuma mu zuba gishiri. To daga gishiri kuma sai mu saka ɗanɗano. Ina fata masu kallon mu suna biye da mu. To kawo. Sai mu ɗora wannan ruwa shi ma, ina murfin, sai mu rufe shi. Ba shi ba ne. Ok, kin ga inda na saka shi. Sai a rufe wannan shi ma a barshi ya ci gaba da dahuwa. To masu kallon mu, ina fata kuna biye da ni. Har yanzu dai bai dasunan da ake so ba.
Bai.
Kun ga wannan sa cikin sink. To masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙadamin da za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku biyo mu ba da jimawa ba. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu buɗa mu ga yanda naman ya yi. To ga shi nan daga gani ya yi kai lokacin da za a zuba masa.
Anti, kin ga ikon Allah, baki sa ruwa a cikin abin nan ba, amma ya zama na kamar da ruwa sai da ruwarsa yake yi.
Eh, ruwansa ne na jikinsa. To masu kallon mu, ita ma wannan kayan miyar sun yi. Za mu ɗauka mu juye a ciki. Ɗauko mun irin wannan a cikin sauce. Taro ruwa.
Da yawa?
Taro dai in gani. Sai a juya. Ya ma yi yawa. Still dai ya yi yawa. To za mu ɗora wannan a ciki a kan wuta, sai kuma mu ɗau, ina na sa cokalin nan? Sai kuma a zuba green peas a cikin wannan wuta ta gefe don a ba shi tsoro rufe.
Anti, ba sai an yanka shi ba shi kenan.
A ai yankan da aka yi masa kenan.
To yawa.
To ɗan ƙaro ruwa, ɗauko ɗan bowl a cikin, ga wani nan. Ƙaro ruwa ki zuba a nan. To masu kallon mu, kun ga yanda wannan miya take tafiya. Juye ruwan ki saki wani a kai don yayi sanyi ko?
To.
Masu kallon mu, an haɗa wannan, an ƙara mata ruwa, gashi ya tafaso. Za mu zuba ragowar kayan haɗinmu. Wannan bay leaves ne muka zuba, wannan kanumfari ne muka zuba, ga kuma girfa mun zuba, bashi a can don nan ya cunkushe.
Ok, a ci?
Eh. Ga girfa mun zuba a ciki.
Sai kuma a sa citta ɗanya. Sai kuma a kawo ragowar garinmu na ganyenmu na ganyen kori mu zuba, sai kuma ganyen na'a-na'a shi ma mu saka.
Anti, daman kori ganye ne asalin shi?
A'a, wannan ganyen kori dai ake ce masa. Sai a juya, a juya, rufe shi. A yayin da wannan yake tafarfasa, to za mu dawo kan wannan ruwan zafi kuma. Ɗauko min waccan tukunya.
Wannan na cikin sink?
Eh.
Gashi.
To shi ma sa shi kusa da nan, ki gyara handle ɗin, ki rufe shi. Sai mu ɗauko ɗan gishiri ɗan daidai misali, sai mu zuba a ciki. Sai a kawo wannan gari na kuskus, sai a zuba a ciki. Sai a kawo man, miƙo cokali, miƙo a can. Amma da yayan shi nan kusa da shi.
Ƙanana ne ko?
Ga shi nan a gaba ko duk yauwa.
Ya wani babba.
Sai a zuba mai a ciki. To masu kallon mu, kun ga yanda aka yi. Yanzu za a kashe ta, a rufe ta. Duka-duka nan muka dawo muka kawo daidai ƙadamin da za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Mun kashe mun kuma ma sauke ta. Za mu dawo ba da jimawa ba. To masu kallon mu, ga dai miya, barkanmu da dawowa tukun daga hutun takaitaccen lokaci. Ga wannan miya yanda ta yi, yanzu za mu zuba mata, kun ganta ruwa tsilili sanda muka yi muka abin nan kafin mu zuba wannan corn flour ɗin. Miƙo, eh, miƙo green peas beans ɗin.
Amma yanzu ta zama mai kauri ba?
To sai mu ɗauko wannan green beans mu zuba mata. Tunda dama masu kallon mu sun san an riga an dafa shi.
Dafa shi.
Sai a juya.
Anti, duk ƙanshin miyan ki ya cika mun hanci tun yanzu, tun kafin ki gama.
To dawo ki tsaya gurinki, dawo ki tsaya gurinki. Bari in rufe ta kar ki je ki saka min yawo.
Kar in shanye ƙanshin tun yanzu ba.
To wannan kuma yankakkun kayanmu ne da muka yanyanka na koren tattasai mai zaƙi yalo da ja da kore kuma.
Anti, shi wannan yalo tattasan ban taɓa ganin shi ba ma sai yau.
A'a to. Ai kuwa a'a, shukawa ake yi.
Shuka shi ake yi kenan.
To masu kallon mu, mun hahattama wa'annan abubuwa, yanzu za mu dawo kan kuskus mu ga me yayi. To miƙo muciya. Ɗaurayo ta, in an ɗauko abu ɗaurayo shi ake, musamman su muciya da ba ko eh ba koyaushe ake amfani da ita ba.
To anti. Tunda ya daɗe a ajiye ko?
Kuma in an ɗauraye ki kama inda za ki kama, eh, ki goge shi, eh.
Handle ɗin a goge.
To masu kallon mu, ga dai yanda kuskus yayi. Sai a ɗauko ƴar corn flour.
Shi ma da shi za a ɗaure.
Eh, amma ana iya ɗaurewa da fulawa da gari da semo da ana iya ɗaurewa da shi.
Eh.
Ga shi dai kuskus da ake ƙinsa. Ni ba na cin kuskus, ni waye da waye. To ga shi nan sai jawuwa yake da ƙyar.
Kin ga anti yana komawa kaman ba kuskus ba.
Eh. To shi ma kamar kowane tuwo akan ɗan ba shi dama
Haka ake tuƙa shi. Bayan an gama tuƙawa sai a bar shi ya ɗan.
ya turara sannan a kwashe. To masu kallon mu, yanzu za mu ba shi dama ya turara mu kwashe. Jama'a, ga mu mun dawo, ko in ce mun dawo teburi wanda za a ɗanɗana wannan abinci. An gama shi. Idan aka sauke shi ba da zafi ba, sai ya ɗan samu ya ɗan sarara. Sai a kawo albasa a zuba.
Anti, sai haɗiye yawu nake yi. Duk wannan daɗin mu kaɗai?
A'a ai, ai gaskiya kam. Ke kaɗai dai kai.
Har na ƙosa ki gama haɗawa.
To ke kaɗai dai kai.
Ni kaɗai ko?
Eh, ke kaɗai.
Zan ci daɗi na.
A ƙwarai za ki ci. Sai a zuba saboda ana son ƙanshin sweet pepper ya taso, ƙanshin shi koren tattasai yalo da ja da kore ya taso a ji shi.
Gashi nan kuwa yana ta tashi.
To sai a bari sai ya sarara.
Wani daɗin?
Wannan fasiri ne. Gyararre, ki tabbatar kin cire ƙasarsa kin wanke shi. Sannan sai ki tsige shi, ba ki murmushe shi ba, ki tsige shi a yanda yake. Sai ki bar shi ya bushe a haka. Sai a zuba a kwalaba ba a roba ba. Sai a dinga amfani da shi.
Shi a kwalba ake ajiye shi.
Saboda kar yayi nukus.
Eh.
In kika sa a leda ai zai wannan. To bari a zuba miyar. Masu kallon mu, ga yanda wannan abu ya kasance.
Wayyo ƙanshi.
To ai ihu kike kenan.
Wallahi na yi anti.
To wannan abinci ka ga ta kanka.
Wallahi. Har na ji tausayin shi.
Yau gaskiya ni ma na tausaya masa yau, Allah ne ya san yanda zai kasance. To Ga cokali.
A'a anti, bara in wanke hannuna gwara in ci da cokali, ai ba zai ci da yawa ba. Ba zai mun babban loma ba.
Ba za ki fahimci komai ba kenan.
Ba zan fahimta ba anti, gara in sa hannuna.
To, sai ki ja ki ɗanɗana ko?
To.
Za ku iya cinye ukun?
A'a anti, ban man kawai zan ci. Bismillah.
Lalle yau tuwon kuskus ya kaɗe.
A ya kaɗe.
To masu kallon mu, kun ga yadda aka yi wannan abu.
Bismillah.
Ba wani abu ne na a zo a gani ba, kuskus ne za ki dafa shi ki zuba shi gaba ɗayansa. In dai an yi kula da wutar to ba zai ƙone ba. A rage masa wuta ya dahu a hankali, dama shi ya aka cika. Ba san wahalar dahuwa ne da shi ba. A rage shi ya dahu a hankali sai a tuƙa shi a rufe shi ya turara kamar ragowar tuwo.
Anti?
Na'am.
Wai kuskus masara ne ko dawa?
A a a. Sai dai a miƙa 'yan kallo.
Na kasa fahimta.
'Yan kallo?
Na kasa gane ko menene asalin shi. Shuka shi ake?
A'a. 'Yan kallo, ga tambaya. Kuskus wai masara ne ko dawa ko kuma shuka shi ake? Ni dai ban san wannan ansar ba. Sai dai 'yan kallo su baki wannan ansa.
Wallahi anti, da zaki min guri a gidanki zan dawo in riƙa cin irin wannan miya.
Kin ji kasalanci, maimakon ki koya ki je naki gidan ki yi, ko fa yaran yanzu haka kuke.
Ai na riƙe anti. Wata in kin kuma yin wata wadda ban gani ba kin ga ai na zo in koya.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi. Me son ya ga kayan haɗin wannan abinci zai neme mu a shafinmu na zumunta a Instagram @arewa24 ko kuma Facebook /arewa24. Zai ga kayan da aka haɗa aka yi wannan, wato ingredient. Idan kuma yana so ya shigo cikin shirin, zai girka abin da ya girka, ya ɗau hoton abin da ya girka ya turo mana, ko kuma kai tsaye ya magana da mu ya ce yana so ya shigo in yana girki, domin nan gaba chef su za su dinga zuwa waɗanda ta tabbatar ko ya tabbatar cewa ya gwanance a gurin abinci. Shi zai zo ya gwada gwanintarsa duniya ta gan shi. To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Saddiƙa Abubakar Sadiq.
muke muku ban kwana da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani sabon shirin.